Duniyan nan ba kuna ji an ce ai tana motsi ba, tana yawo ba? To ai tana bayan kifi ne. A nasi tana bayan kifi ne. To kaga wannan binciken su ba kuskure ba ne, amma ga nasi kuma abin da ya faɗa, me yasa take yawon, take girgidin ɗin, take digirgiran? In Allah yana so ya girgida, sai ya ce kifin ta ɗan girgida wajen jelanta, ko ta ɗan girgiza wajen kunnenta, ko ta ɗan girgiza jikinta in tana so, ko kuma ta girgiza gaba ɗaya. Shine girgizan sai ya birgita ku. Kuma galibi abun mamaki, abun da hadisai suka faɗa, ko su scientists ɗin sun yadda, mafi yawan plate ɗin an fi girgiza ƙasa a cikin teku. Saboda in ka kasa, geographers sun yadda cewa idan ka kasa duniya kashi 100, mana in ka kasa duniyan kashi 100, to kashi 29, idan ban yi kuskure ba, masu yin geography ku yi haƙuri, idan ban yi kuskure ba, bai wuce kashi 30 ba ne ko kashi 29 shine inda mutane suke rayuwa, duka sauran ruwa ne. To an fi yin girgizan, balbalin bala'i ya fi faruwa a kan teku. Haka kawai wata rana sai ka ga teku ya kama da wuta, yana cin balbalin bala'i, yana wuta. Haka kawai wata rana teku sai kaga kawai kankara ya fito, babban dutse ya fito. In jirgi bai da radar, baya kallo, sai ya zo ya karo da shi, crack, shikenan sai kaga ya nutse a ruwa, mutane sun mutu. Allah ya sawaka. Haka kawai kan teku wata rana sai kaga yana bilkam, wannan aman wuta din. Don haka mutane, abinda nake so su gane da nasi wannan, da maganan manzan Allah da maganan Alkur'ani, jahannama tana ƙasa ne, amma ƙasan ba mu gane a ta wani ƙuri ba take. Don haka shi yasa kuke ganin cewa teku sai ku ga wata rana tana aman wuta. Wannan Allah ya ɓoye. Tunda idan ba ku gane waɗannan ba, ba ku gane na kifin nan an ɓoye, ba ku gane ba, kuna mamaki. Duniyan tana tafin mala'ika, kuna mamaki. Duniyan tana kan dutse, kuna mamaki. Scientists sun gaya muku duniyan tana kan plate ɗin, kuna mamaki. To ga abu mai kusa kusa da ku, ba ku gane ba har yanzu. Kaf har da likitoci ba su san inda rai yake ba. Ga abu mai sauƙi, waɗancan tayi sai ka shiga ƙasa, sai ka saka na'ura, ka yi research, ka daɗe. Ga wannan, ga mutum.
ويسألونك عن الروح.
Tambaye su mana. Wannan shine farkon assignment da Allah ya tambaye, ya ce a tambayi, wato a tambaye Ƙurayshawan Makka. Wa yas'alunaka anir ruhi. Ba sun je Annadar bin Haris a takbir. Babban media Ibrahim Shaibu na Rakuta, Allah ya ji kan mahaifin shi, yana ƙoƙari ƙwarai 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 a aikin a fannin da'awanmu. Allah ya musu albarka. Shi yasa na tsaya special na mishi addu'a. Ba za mu manta da Safiyanu ba, Safwan ba, ba za mu manta da shi ba. Kai, har sunan shi sai na baku labari wata rana, me dalilin Safwan, waye da waye, duk sai na baku labari. Kaga ba za mu manta da su ba. Akwai mutanen mu da yawa, Hamza editor, duk wannan karatun yana tafiya, wato duka da hannunsu a ciki. In bai tafi ba, bayan da duniya za ta gani da kyau. Haka kuma ba za mu manta da Lawan Nomo, shugaban kula ko kuma shugaban attajirai na midiya gaba ɗaya ba, ba za mu manta da shi ba. Allah ya masa albarka. Kuma kada mu manta da Faisal, shi ma kula da wuta, ba wutan jahannama ba ko wutan ƙona mutane, wuta wanda yake kula wannan na'urorin, dole sai da wuta. Ina fata an gane. Shi yasa ba za mu manta da su ba, abokanan tafiya ne. Akwai Rabi'u, shi ma kada mu manta da shi, da Malam Muktari Musa, Allah ya masa albarka, Allah ya musu albarka, da Sarkin Kuramai, Allah ya musu albarka, Sadis Yusuf, Allah ya masa albarka. Kada mu manta da su, da Malam Ibrahim da Malam Musa da Kurma, shine mai jan hula. Shi yanzu baya ji. Wata rana ana tafiya da ni, da ya sa hannu ya riƙe, ya sa hannunsa, ai kawai sai jana yake. Na ce takalmi na zai fita fa, kawai ja takalmi na zai fita fa, takalmi na zai fita, sai jana yake. Wani yana cewa kai kai, wani irin mugu ne kana jan malami? Shi bai san abin da ake faɗa ba. Shi yasa muka ɗauko Sarkin Kurame, muka ce don Allah ya zo ya dinga musu bayani. Don Allah a yi mana haƙuri, a sa albarka. Kun ga Ramadana ne, waɗannan dole a yi. Kada mu manta da su Arama Ismaila da Arama Musa Waɗannan mun daɗe da su muna karatu tun suna sakandare, muna tare da su har kawa yanzu, tun ba su yi aure ba har gashi nan kuma ya zo da 'ya'ya.